بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Litinin 13 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1441, wanda ya daidai da 3 ga watan Ut, miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو القائم الليل الصائم النهار. أخرجه البخاري ومسلم. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abdurrahman bin Sakhar, Abu Huraira, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abu Huraira shine ya rawaito, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: as-sa'i alal armalati wal miskin, wanda ke kai kawo akan ainihin zawarawa da kuma ainihin miskinai, ma'ana yana kai kawo akan su ta hanyar biya musu bukatunsu na yau da kullum. Wannan mutumin misalin shi kal mujahidi fi sabilillah, yana da tamkar wanda ke yin jihadi, wanda ya fita jihadi dan ɗaga kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Awil qa'imil layl, ko kuma misalin shi dai kamar misalin wanda ke ainihin tsayuwa kowane dare, ma'ana kowane dare yana yin qiyamul layl. As-sa'imin nahar, wanda ke kuma kowane ini yana yin azumi a ciki. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Yayin uwa, wannan hadisi yana nuna mana ainihin irin daraja da irin falala da girman ladan da ke da kwai wajen taimaka ma ainihin zawarawa. Zawarawa sawa'un wa'anda ainihin mazajensu sun rasu ko kuma wa'anda suke ainihin wani dalili ya kawo rabuwar aurensu, sun rabu da mazajensu, suna zamane haka nan. Kenan dai ala kulli halin da ba su cikin aure, sun taɓa yin aure amma yanzu auren nasu babu shi. Wannan taimaka musu da kuma taimaka ma ainihin miskinai, miskinai misali ainihin almajirai ko kuma ainihin magidanta wanda suke abincinsu na yau da kullum, ainihin kullum sai sun fita nema, babu tabbat ɗin shi. To wannan mutum ya zanki duba da halin su, yana taimaka musu gwargwadon halin shi, ya taimaka musu da abinci, ya taimaka musu da tufafi, da ainihin kayayyakin masarufi, da biya musu bukatunsu na yau da kullum. Wannan ta kama musu da taimaka musu kamar dai wanda ya fita jihadi ne fi sabilillah. Ma'ana mutum ya ɗauki dukiyar shi, ya fita da dukiyar shi da ran shi, ya tafi dan ɗaga kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba tabbata ba ne ya dawo da dukiyar shi da ran shi ba, tana yiwa a kashe shi can, tana yiwa kuma ya dawo. Kenan ainihin ko da mutum bai fita jihadi fi sabilillah, amma idan yana taimaka ma ainihin zawarawa wanda ba su da ainihin masu taimaka musu, yana taimaka ma miskinai, wannan kamar jihadi ne yake yi. Hakanan kuma kal qa'imil layl, misalin shi kuma kamar tamkar wanda yake yana yin qiyamul layl kowane dare. Lallai ɗaya ba kowane ɗayan mu ba ne ke iya yin qiyamul layl a kowane dare. To idan kana taimaka ma ainihin zawarawa, kana taimaka ma miskinai da sauran mabukata, kamar dai kana yin qiyamul layl ne kowane dare ko da baka yi ba. Hakanan kuma as-sa'imin nahar, kamar dai misalin shi tamkar wanda ke yin azumi kowane ini. Kowane ini ba kowa ke yin azumi a ciki ba, hasali ma an yi hani a kai. Amma idan kana taimaka ma ainihin miskinai, kana taimaka ma zawara, tamkar kana yin azumi ne. Kina yan uwa, ga daraja ainihin ga falala kala kala. Mu taimaka ma duk wanda ainihin muka fi shi, mu taimaka, mu ɗauka daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, kada mu ga karamcin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron wuta ko da baran dabino ne. Duk abin da ka yi ƙarfi, akwai wani can wanda yake yana shauƙi zuwa ga wannan abun. Ka duba halin shi, ka tausaya mishi fi sabilillah, tana yiwa wannan ya zama sanadiyar ainihin tsiranka gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya arzuta mu arziki mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu ainihin zuciyar yi dan Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karɓa daga gare mu. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa mana albarka a cikin gidajenmu, Allah ya sa mana albarka a cikin abincinmu, a cikin abun shanmu, a cikin arzikinmu, a cikin bukatunmu na yau da kullum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka. Allah ya sa albarka a cikin kawunanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kasance masu albarka a ko'ina, a kowane zamani, a kowane lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka.
Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi ibadunmu na yau da kullum, sallolinmu, azuminmu, addu'o'i da sauran ibadu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Allah ya sa muna samun yardar shi a cikin ibadunmu na yau da kullum. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.